Yarjejeniya ce ta tsakanin Nijar da Libi bisa masu tahiya neman aiki a Libi. A da kowa ya sani a nan ƙasai, mutanenmu Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka mutu cikin desert. Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka komo daga Libi aka tare su, wasu aka kashe su, wasu aka musu ƙwace, duka abin wahalar da suka yi. To wanga taro da muka yi, insha Allah ya kawo ƙarshen wannan duka abubuwa da aka sani. Don saboda yanzu hanya ce aka tsara tsakanin Nijar da Libi wanda ma'aikatanmu 'yan Nijar za su bi wannan hanyoyin ko ta jirgin sama ko ta mota ta ƙasa, za su tahiya da cikakken takardunsu, za su je Libi su yi aiki ba a cikin wani damuwa ba. Baicin mun ƙare tsakanin Nijar da Libi, kuma akwai sauran ƙasashe na baƙar fata, ƙasa shidda wanda suka zo su ma don su ga yaya ne muka yi. Kuma yanda muka yi wannan tsakaninmu da Libi, tsakanin Nijar da Libi, ya gamshe su, su ma ya zame musu wato abin ɗauka. Duka in kun saurare su, sun ɗauki alkawalin za su koma gidajensu su ma su nema su yi wannan accord ɗin tsakaninsu da Libi kamar yadda Nijar ta yi da Libi. Muna so duk wanda ke nan wurin ya yada yanda kowa zai shi wannan sata hanya ya ƙare. Zan mu ba da ɗan dogon lokaci ba zan mu tsaye da ƙa'idodi na tahiya Libi. Za a yin ƙa'idodi. Menene ƙa'idodi? Akwai abin da ake ce ma plan d'action. Zan mu shi yaya ya ne. Kuma na biyu zan mu aza wani kwamiti wanda zai ya kula da yanda za
النيجر بصفتها دولة يعني تقدم شكرها عن طريق سفارة جمهورية النيجر.
Et remercie la Libye.
وأيضا نكرر الشكر إلى الدولة الليبية.
Pour tous les actes humanitaires.
في كل ما تقوم به تجاه أمور إنسانية.
Posés à l'endroit des ressortissants nigériens.
وخاصة من جهة يعني الجالية النيجيرية.
Qui sont des ressortissants d'un pays frère et ami de la Libye.
الذين
To barkamu da shan ruwa al'umma annabi, kamar yadda kuke ganin wannan hotunan, wannan wani wakili ne cikin wakilan ambassade wanda ake ce ma Abdulazizu, ya samu zama da hafsin sojoji na Libya da wa'ansu manya-manyan ikuna na cikin ƙasar Libya. Alhalin wani abin da ya taso yake kasancewa suna nan suna tattaunawa, sai dai mu yi fatan dai Allah dai ya sa mu ji alheri, kuma Allah ya sa su saurare shi, su amshi bayanin shi, kuma a sama mana sauƙi na wannan cin mutuncin da ake mana, ana nuna mu a duniya kullum, ana kama mu, ana tozarta mu. Allah sa Allah ya bashi sa'a su shurare shi, su ji abin da ya zo musu da shi. Kuma mu ma yan uwa, in doka ce aka hoto da ita, ya kamata mu yi amfani da ita dan Allah dan Annabi, dan mu huta da wannan tozarcin da ake mana, dan mu huta da wannan wulakancin da ake mana. Kowane lokaci ƙasar nan suna muna alfarma, duk yanda abu zai taso suna muna alfarma, amma abin yake huce gona da iri. Yanayin yawan da muka yi shi yasa wani gan ban mu iya bin ƙoƙari mu bi dokar ƙasar su ko kuma bi tsarin da suka ɗauko. Duk da ma wakili ne ya zo ya zamna, wallahi in dai aka zo aka sa tsari, in dai aka bi tsarin, wallahi alhamdulillah abu zai zo mana da gwargwado. Allah dai ya iya muna, Allah ya kawo mana, kuma kan mu gaji, mu ci gaba da addu'a a kowane lokaci, mu ci gaba da gaya ma Ubangiji. Mu mun san ba wanda ya tsaya mana a ƙasar nan kamar Allah kawai shine ya tsaya mana a ƙasar nan. Da addu'a da iyaye da suke muna, da addu'a da yan uwa musulmi da suke muna, shine yake kare mu a kowane lokaci a cikin ƙasar nan da wasu abubuwan da suke wakana da wasu abubuwan da suke tasowa. Yan uwanmu kuma da aka kama a cikin wannan halin na kwanan nan da na baya ma da aka kama, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kawo musu sassaucin rayuwa a da cikin halin da suke. Ina ma kowa fata alheri.
To ina kuke 'yan Nijar? Kafataninku kuna ina 'yan Nijar? Ban cire kowa riga ba, duka gaba ɗaya ku fuskanto ni. Ku ji wannan rahoton wanda ya zo muku da ɗumi-ɗuminsa a yanzu, wanda kuma na tabbata dukkanin kafatanin 'yan Nijar za su ji daɗin wannan rahoton, da wanda suke na kusa da wanda kuma suke nesa da wannan rahoton, ko kuma in ce wannan rahoton da wannan ɗan tahaliki ya fitarwa da duniya, duniya ta ji ya faɗa 'yan Nijar. To 'yan Nijar mazauna Libya, wannan dai ba baƙonku ba ne ba, kun riga kun san shi, Haftar ne, Firaministan ƙasar Libya, inda yake faɗa yake cewa a taron da suka yi, yake cewa duk yawancin mutanen da suke ƙasar Libya 'yan Nijar ne.
Maƙotanmu ne, sannan kuma aminanmu ne, sannan kuma duk yawancinsu musulmai ne. Duk masallacai da suke ƙasar Libya ɗin nan za ka ga suna cika shi, suna ziyartar wannan masallatai namu. Duk yawancinsu musulmai ne, akwai su da kula da ibada, in ji Haftar. Abin da ya faɗa 'yan Nijar kenan. Sai ya ce yanzu za mu kulle bodojinmu gaba ɗayansu. In muka kulle, wanda suke ciki kuma za mu tabbatar mun musu takardu wanda ko ina suke so su gudana, su je nan, su fita nan, su shiga nan, suna da takardunsu iya wanda suke ciki a yanzu. A taron da suka yi, Haftar ike faɗar wannan yabawa da yawa 'yan ƙasar Nijar mazauna Libya. Don haka sai ku saka mar da alheri, sannan kuma bacin kun saka mar da alkhairi, sai ku ta addu'a Ubangiji Allah ya ƙara daidaita tsakaninku da shugabannin 'yan Nijar. Allah ya ƙara daidaita tsakaninku da shugabannin Libya, da shugabannin Libya, Allah ya ƙara daidaita tsakaninku da su. Sannan kuma sai a yi ta addu'a Ubangiji, yadda Allah ya sa kuka baro iyayenku da matayenku da yayyanku da ƙannanku, Ubangijin Allah, yadda kuka zo ƙasar nan lafiya ta Libya, Ubangiji Allah ya ba ku alherin da kuke nema a ƙasar nan, darajar Annabi Muhammadu. To kun ji dai Haftar yadda ya yabe ku, yadda ya shaide ku da ku duk musulmai ne da kuma kuna kula da ibada. Sannan ya ce kuma za su kulle bodoji, sannan kuma za su yi wa dukkanin wanda yake zaune a ƙasar Libya takardu wanda za su tabbatar kowa an san da zamansa. Allah ka saita mana al'amuranmu saboda Rasulullahi sallallahu